Alheri, Allah shi biya, Allah shi ba da lada, Allah shi maimaita muna.
Ta bani Allah shi wallahi lahiya lau, kuma na yi murna, kuma na mata ne karanci, na kuma gode. Allah saka da alheri, na gode. Allah saka maki da alheri, Allah shi mayar da alheri, na gode, na gode.
Kafa Hassana Muhammadu Fa'ika, Allah saka mata da alheri, Allah shi biya ta, Allah kai ta inda kowa zai zuwa, Allah ya tsare ta, ya tsare kullum musulmai Allah duka.
Fa'ika ta bani shinkafa, muna fata Allah ya saka mata da haira, Allah ya jiƙan mahaifa, Allah ya saka da haira. Mun gode, Allah ka mana da mawammen zaman lafiya.
Eh. Wani irin fata zaki a wannan tallafi da kika?
Albarka Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah shi ba mu yawancin rai da lahiya, shi ƙara inganta ku, shi kare ku gaba ƙaddara. To kaji.
Mu Ministry of Humanitarian ba lokacin Ramadan kaɗai muke ba da tallafi ba, ba da tallafi a wurinmu abu ne da muke yi daga lokaci zuwa lokaci idan buƙatar hakan ta taso. Kuma kamar yadda na faɗi, a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, abin da muke targeting mutane 10,000. Wanda wannan 10,000 ɗin, wannan shine abin da ya zo daga gwamnatin jiha zuwa ga hannunmu mu ministry. Akwai kuma wasu rabe-rabe wanda can an yi da wasu yanki na gwamnati. Kuma kamar yadda na yi bayani, kamar kwanaki akwai hukumar da ta zo, Islamic Soko, ita ma ta zo nan in collaboration da mu, an rarraba mutane abinci, kuma akwai kaya da shi mai girma ɗan takara, wato Jagaba, Alhaji Asiwaju Tinubu, Bola Ahmed Tinubu ya ba da, wanda su ma suna daga cikin kayan da muke rarrabawa. Kamar yanzu idan kuka duba a ministry ɗin nan, za ki ga akwai kaya can a ajiye, kowane kaya an rubuta mishi a local government, wato local government an rubuta sunanta. Saboda haka su ma ƙananan hukumomi 14, duka kayan da za a kai kamar na 'yan gudun hijira da na irin vulnerable mutanen da za a ba, muna kaiwa su wannan local government. Abin da muke yi, muna haɗa da shi chairman na party da shi sole administrator, mu ɗauko wakili daga masarauta, a ɗauko daga State House of Assembly, a ɗauko kwamishinoninmu, a ɗauko special advisors ɗinmu. Wannan mutane shida muna tabbatawa suna ciki, ba don komi ba domin mu tabbata cewa kayayyakin nan sun kai hannun waɗanda aka bayar da kayayyakin domin su. So muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka ma duk wani wanda ya tallafa mana, ya tausaya ma bayin Allah, shi ma Allah ya tausaya mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Mai girma gwamna kuma muna ƙara godiya a wurin shi da irin wannan ɗawainiya da yake yi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya bashi ikon ci gaba da tausaya ma talakawan shi. Muna kuma godiya ga 'yan jarida da gidan rediyo domin suna taimaka mana sosai, domin ba don su ba mutane wani gani za su yi ma cewa ana ba mu kayan nan, muna ajiye su, ba a bayar da su yadda ya kamata. Amma hukumomin midiya gaskiya sun taimaka mana sosai da watsa ayyukanmu. So muna godiya a gare su, Allah ya saka mana kowa da alkhairi.